Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa masu sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu sake saduwa da ku a cikin darasin mu na yadda ake koyon Larabci a wannan tasha tamu ta koyon Larabci da Hausa. Yan uwa, za ku iya bibiyan mu ta YouTube a tashar mai albarka na koyon Larabci da Hausa, domin da zarar mun ɗora muku wani darasi akan yadda ake koyon Larabci, kaga ka koya cikin sauƙi. Don haka za ka iya subscribing wannan tasha tamu na koyon Larabci da Hausa a YouTube, ko kuma ka ci gaba da bibiyar mu ta TikTok. Insha Allahu ganin ka koyi yadda ake yin Larabci. Don haka yau za mu yi yadda ake gaisuwa da Larabci. Da farko dai mutum zai ce, in ka haɗa mutum za ka ce mai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi kuma abokin maganar naka zai ce maka wa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma'ana amincin Allah ya tabbata a gare ka, shi ma zai ce amincin Allah da albarkar Allah da rahama shi kai ma ta tabbata a gare ka. Shine fassara. Bayan nan gurin kuma idan da safe ne kuka haɗu, sai ka ce mai sabahul khair, ma'ana barka da safiya ko kuma ina kwana ko kuma safiyarka mai alkhairi. Shi kuma sai ce maka sabahun nur, ma'ana kai ma barka da safiya kenan, maidawa kenan da Larabci shine sabahun nur, ko kuma safiyarka mai haske ta tabbata a gare ka ko makamancin haka. Amma shi yanda ake amsawa da Larabci kenan, kun ka ba fassara ba ne na kai tsaye. Sannan ko mace ce ko namiji da haka za mutum zai faɗa. In ke mace ce ake ce mai sabahul khair, ko kuma ya ce miki sabahul khair, ko babba ko yaro gaisuwa iri ɗaya ne, ba bambanci. Sannan kuma inda yamma ne kuka haɗu, ya za ku ce, ya za ki ce mai, ko kuma ya zai ce miki, ko kuma za ka ce mai, za ka ce mai masa'ul khair, masa'ul khair, barka da yamma ko kuma yammacinka mai alkhairi. Kuma wanda zai maida maka yanda ake maida da safe, haka mutum ma zai maida da yamma. Misali sai ya ce maka, za ka iya ce wa mutum, mutum ya ce maka masa'ul khair, kai kuma sai ka ce mai masa'un nur, ko kuma ka ce mai masa'ul khair. Amsa kenan. To idan da daddare ne fa kuka haɗu, za ka ce lailatu sa'ida, lailatu sa'ida, ma'ana darenka mai arziki ko mai albarka ko kuma barka da dare. Ba bambanci tsakanin mace da namiji. Sannan kuma idan za ka ce mutum yi mafarki, ka san akwai, kana iya cewa mutum ka yi mafarki mai kyau, ka yi mafarki mai kyau da Larabci, sai ka ce mai ahlaman sa'ida, ahlaman sa'ida, ahlaman sa'ida, ka yi mafarki mai kyau. To insha Allahu a nan za mu tsaya da wannan darasi namu a wannan tasha namu mai albarka na koyon Hausa da Larabci. Yan uwa, kar ku manta dai ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube, domin kuma ku subscribing tashar mu, ku danna alamar ƙararrawa, domin da zarar mun ɗora shirkan mu na ko kuma darsan mu, kai ƙoƙarin domin samun shi cikin sauƙi. Da dan uwa ku ci gaba da bibiyar mu insha Allah subhanahu wataala. Za mu tsaya a nan da darasin mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.